الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na nawa daga watan musulunci? 14 ga watan ɗaya, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da a 20 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin surarmu mai albarka, Suratul Qalam. Kuma wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan sura mai albarka. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen aya ta 41, faɗin Allah ta'ala: am lahum shuraka falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 42 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qalam, faɗin Allah ta'ala: yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Fatan ma Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma yi mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يكشف عن ساك ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da za a yaye ƙauri, wa yud'auna ila sujudi, za a kiraye su zuwa ga yin sujuda, fala yastati'un, amma ba za su samu damar yi ba, ma'ana ba za su iya yi ba. Allah ce khashi'atan absaruhum, idanunsu sun kaskanta, tarhaquhum dhilla, sannan wulakanci ya lulluɓe su a wannan ranar. Wa qad kanu yud'auna ila sujud, alhali haƙiƙa sun kasance ana kiransu zuwa ga yin sujuda din, wahum salimuna, alhali suna da lafiya, suna da ƙwarin jiki, amma ba za su yi sujuda ba a gidan duniya. Ma'ana kin yin sujuda da suka yi a gidan duniya shine yana su yin sujuda a gidan lahira. Malaman tafsiri na cewa wannan ayar tana da alaƙa da ayar baya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce am lahum shuraka, ko dai suna da ababen tarayya ne, ma'ana waɗanda suke sa wa Allah a matsayin abokan tarayya ga Allah, wanda suke tunanin cewa za su taimake su a ranar alkiyama. To sai Allah ce falyatu bi shuraka'ihim, to sai su zo da ababen tarayyar nasu da suke sanya wa Allah, in kanu sadiqina, in sun kasance suna da gaskiya, yawma yukshafu an sakin, a ranar da za a yayi kauri. Ma'ana sai su zo da wannan abokan tarayyar nasu, sai su hana Allah ya musu azaba in dai gaskiya suke yi. Kaga kuma wannan ba zai faru ba a ranar alkiyama. Da ranar alkiyama ba wanda yake da iko sai Allah. Allah da kan zai tambaya ce limanil mulkul yau, a yau waye yake da mulkin wannan ranar? Wanda daga cikin malamai suka ce kowa zai yi shiru, sai Allah ya ba da ansa da kansa, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Ma'ana wannan mulki na Allah ne ɗaya ɗayan da bai da na biyu, alqahharu, wanda yake da rinjaye akan kowa, ya fi ƙarfin kowa, subhanahu wa ta'ala. Malaman tafsiri na yi wa yawma yukshafu an saqin fassara guda biyu. Wanda daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da wannan shine ranar da al'amari mai rikitarwa zai bai za a yaye shi kowa ya gan shi, shine ranar alkiyama da bala'in da ke cikinta. Shi sa Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Saboda tsananin rana alkiyama, wato ranar mace tana shayarwa za ta yi wurgi da ɗan, tana da ciki za ta haife shi. Za ga mutane suna tangaɗi, amma ba tangaɗi suke ba, magagi ne na ranar alkiyama. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ranar da ɗan jinjiri yaro za ga yayi furfura saboda bala'in ranar alkiyama. Kasan yana daga cikin abin da ke sa a wani lokacin ɗan adam yayi furfura shine tsanani ranar alkiyama, da shine ashaddu sa'atin fil qiyama. Wani lokaci ne da yafi tsanani a ranar alkiyama, ranar mutane za su gan shi. Wasu kuma suka ce yukshafu an saƙin, ana nufin wato za a yaye wani al'amari mai tsanani. Har ma Ibn Qutayba yake cewa Larabawa wato sun kasance idan mutum ya fada cikin wani al'amari mai tsanani mai girma wanda yake buƙatuwa zuwa ga dagewa, zuwa ga ƙoƙari mai yawa kafin ya fita daga cikin al'amarin, sai a ce shammara an sakihi, ya nannaɗe kafar wandonsa. Ko a Hausa idan aka ce wane ya nannaɗe kafar wandonsa don tinkara al'amarin, an san ba ƙaramin dagiya zai da ƙoƙari ba. To da haka wannan ma sai ake nuna cewa tsanani da bala'i da musiba na ranar alkiyama shi za a yaye kowa ya gan shi ƙarara. To shine ma'anar yawma yukshafu an saqin. Amma waɗansu malaman suna da fassara ta biyu. Shi sa za ga masu wannan fassara ta farko za ka ji cewa idan yaƙi ya yi tsanani, idan yaƙi ya yi tsanani, ana yaƙi ana gwabzawa, sai sai kashafa alharbu an saƙi ko kashafa alharbu an saƙin. Kaga wato yaƙi ya tsananta, yaƙi ya tsananta. Masu fassara ta biyu suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan shine hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Muslim ya kawo hadisin da tsayi sosai, amma Imam Bukhari ya kawo shi a ba da tsayi kamar yadda Muslim ya kawo shi ba. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakshifu rabbuna an saqi, Allah madaukin sarki zai yaye ƙaurinsa, fa yasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, sai dukkan mumini da mumina sai zo su yi wa Allah sujuda. Muna gane? Sai zo su yi wa Allah sujuda. Wa yabqa man kana yasjudu fi dunya riya'an wa sum'atan. Duk wanda ya kasance yana yin sujuda ne a duniya dan riya, dan mutane su je su ce ai wani mai sujjada ne, mai sallah ne, to wannan shi ba zai iya sujuda ba, zai tsaya a tsaye yadda yake. Fa yadhhabu liyasjud, sai ya tafi zai je yayi sujuda. Fa ya'udu dhahruhu tabaqan wahida, sai bayan sai zama wato falale guda ɗaya. Guda ɗaya shine babu gabar da zai iya sunkuya, ya sankare. Yanzu zaka iya ruku'u, zaka iya sujuda saboda ila sujudi. Yayin da Ubangiji zai yaye ƙwauri, sannan sai ya kira su zuwa ga sujuda. Kaga fassara ta biyu kenan. Idan ya kira su zuwa sujuda, aka kira su zuwa ga sujuda, fala yastati'un, ba za su iya, saboda a duniya an ce su yi sinki, a lahira sai Allah ya mai da bayan su sankararre ta yadda ba za su iya sunkuyawa su sujuda ba ko da suna so. Da haka mumine a ranar alkiyama, alamar kana daga cikin mumine shine za ga ka lokacin da Allah zai bayyana to za ka mai sujuda, za ka je ka yi wa Allah sujuda. Amma wanda ba sa yin sujuda a duniya, ko kuma suna yi dan riya, dan jiyarwa, yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila, kaga munafikai kenan da fajirai wanda ba sa yi, to su kuma fala yastati'un, ko an kira su zuwa ga sujuda a ranar alkiyama ba za su samu damar yi ba. To kaga kenan sallah tana da matuƙar muhimmanci a wannan rayuwar, dan ka tashi a ranar alkiyama ka yi wannan sujudar. Kana yin wannan sujudar ba inda zaka tafi ne sai gidan aljanna. Dan a dogon hadisin Muslim, a wannan lokacin ne za a kifa siradi. Annabawa suna addu'a, suna wa al'ummar su addu'a, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Da haka mutane za su kuɓuta su wuce, amma wani za ka kuma ya fada cikin wannan siraɗin ƙasa, kuma wutar jahannama ce. Da haka duk wani fajiri, duk wani munafiki, to sai ya fada cikin wannan wutar jahannama. Da haka da munafiki da kafiri su ne a wuta.
Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tara kafirai, ya tara jahannama, kuma ba za ka taɓa samun wanda zai taimake su ba. Da wannan malamai ke cewa yawan yin sallah yana daga cikin abin da zai kuɓutar da mutum daga wato azabar wutar jahannama. Yawan yin sujuda, ka zama kana yawan yin sallah, ka ringa yin sallah da rana, ka ringa yi da daddare. Wannan duniyar da kake gani ba ta da tabbas. Yau za a iya zama da kai a daren nan, washe gari a neme ka a rasa. Dan kullum ka zama a cikin isti'idadi. Mu zama muna yin abin da ake kira al-isti'dadu lil maut qabla al maut, ma'ana tattali dan mutuwa tun kafin ranar mutuwa ta zo. Na daga cikin babban tanadin da zaka yi kanka shine sallah. Kai sallah a cikin jam'i, kai sallah akan lokaci, kai sallar nafila ta rawatib, kai sallar tsakar dare, kai sallar duha, kai sallar wutri, dukkanin ga taro wannan sallolin kana yi. Dan dagewa da sallah alama ce ta mutum cewa zai shiga aljanna. Dan aljanna yan wuce idan aka ce ma salakakum fi saqar, me suke faɗa? Qalu lam nakum minal musallin. Me ya shigar da ku ta saqara? Sai wallahi mun kasance ba mu kasance a cikin masu sallah ba. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'un al ma'un. Da haka yin sallah dariya ko kin yi gaba ɗaya yana sa mutum ya je ya shiga wutar jahannama. Yana sa a ranar alkiyama lokacin da kowa zai je wa Allah sujuda, kai baka da halin da zaka je kai wannan sujudar. Shine yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Su waɗannan wanda ba su iya yin sujuda a wannan lokacin ba saboda munafuncin su ko saboda kafircin su, Allah ya ce khashi'atan absaruhum, mana idanunsu sun kaskanta, fi daril akhirati, a ranar alkiyama, bi ijramihim wa takabburihim fi dunya, saboda laifukansu da girman kansu suke yi wa Allah sujuda a gidan duniya. Fa uqibu bi naqidi ma kanu alai, sai aka jarrabe su da irin abin da suka kasance suna kai. Sun ƙi sujuda a duniya, to a lahira ba su samu damar yi ba. Walamma du'u ila sujudi fi dunya, yayin da aka kira su su yi sujuda a gidan duniya, famtana'u minhu ma asihhatihim wa salamatihim, suka ƙin wannan sujudar tare da cewa suna da lafiya, suna da kyawun, suna da ƙarfin jiki. Kadhalika uqibu bi adami qudratihim alayhi fil akhirah, da wannan kuma aka jarrabe su a ranar alkiyama ba za su samu damar yi ba. Tajallar rabbu azza wa jal, Allah zai bayyana a ranar alkiyama, fa yasjudu lahu almu'minun, mu'minai za su yi masa sujuda, wala yastati'u ahadun min alkafirin wala almunafiqina an yasjud. Amma ba wani mutum ɗaya daga cikin kafirai ko daga cikin munafikai da zai samu dama ya sujuda a wannan ranar. Bal ya'udu dhahru ahdihim tabaqan wahida, wato bayan kowanne daga cikin zai zama falle ne ƙwaya ɗaya kamar haka. Kaga nan ba yadda za a karan ba shi ba zai ranku ba, ma'ana gabar da take nan an kamar da ita, gabar da take nan an kamar da ita, ta za a yi mutum ya sujuda? To haka Allah zai mai da su ba za su yi sujuda ba. Kullama arada ahaduhum an yasjuda kharra liqafahu aksa sujudi. Duk wani lokacin da ɗayan su ya so yayi sujuda, a ƙoƙarin yin sujuda kawai sai dai fada ta ƙeyarsa, ba zai samu damar yin sujudar ba. Kama kanu fi dunya bi khilafi ma alaihi almu'minuna, kamar yadda suka kasance a duniya suna aikata abin da yake shine sabanin mu'mini. Da haka sujuda abu ne mai kyau, shine gurin da bawa ya fi kusa da Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne koya mana a sujuda mu yi addu'a, mu yi addu'a. Kana zuwa sujuda ka yi addu'a. Wasu malaman suna ganin dole sai dai kai addu'a da larabci, amma suna ganin zaka iya da yaren da ka fi iyawa, tunda guri ne na sujuda kuma kai ba za ka iya larabci ba, kila sai turanci, kila sai Hausa, sai ka roki Allah da wannan. Ka gaya Allah buƙatar ka, saboda nan ne gurin da ka fi kusa da Allah. Shi yasa za ga duk mutumin da ya saba da sallah za ga bakin ciki bai damunsa. Sannan kuma a ranar alkiyama zai tashi da haske na sallah. Lalle mu dage da sallah. Kar ka yadda raka'atul fajr ta ringa wuce ka. Manzo Allah ya siffanta da cewa khairun minad dunya wa ma fiha, tafi duniya da abin da ke cikin duniya. Sannan kar ka rabu da rawatib. Rawatib raka'atul fajr na ciki, raka'a biyu na ciki kafin azhar, da raka'a biyu bayan ta, da raka'a biyu bayan magariba, da raka'a biyu bayan isha'i.
Ka dage da wannan, ko kai raka'a huɗu ma kafin azhar. Kar ka kirarawa da raka'a huɗu kafin sallar la'asar, dan manzala sallama yayi addu'a, ya ce Allah ya mutumin nan rahama, Allah ya mutumin nan rahama. Manzala ya ce shine mutumin da yake sallar nafila raka'a huɗu kafin ai sallar la'asar. Duk mai aikata wannan, manzon Allah ya mai addu'a, Allah ya mai rahama. Kai kar ka manta da shafa'i da wuturi, kar ka manta da sallar dare. Ka ringa tashi lokaci bayan lokaci kana sallah, kana gana da Ubangiji. Ita sallar dare tana ƙara mutum lafiya a duniya, tana sa Allah ya karɓi addu'arka. Sannan ranar alkiyama duk mai yin sallah cikin dare, wato ba wata rai da ta san me Allah ya ajiye masa. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rai da ta san abin da Allah ya taddadar wa masu yin sallah cikin dare da zai sa su ji daɗi idan su yi sanyi a ranar alkiyama, sakamakon abin da suke aikatawa ne a gidan duniya. Karka da baka sallah da daddare, ko da shafa'i da wutari ne, lalle ka ringa yi. Allah ce khashatan absaruhum tarhaquhum dhilla, wato idanunsu sun kaskanta saboda abin da suka gani, sannan wulakanci ya lullufe su. Wa kad kanu yud'auna ila sujudi, alhali haƙiƙa sun kasance ana kiransu zuwa su yi sujuda, wa hum salimuna, alhali suna da lafiya amma ba za su yi ba. Da haka wasu malaman suka ce a'a, waɗannan mutanen da ake yin kiran sallah ne suna jin hayya ala sala amma ba sa tashi su je masallaci sai su a gida, ma'ana mutanen da ba sa halartar jami'i. Wasu malaman suka ce a mutanen da ba sa sallah kwata-kwata sai sun ga dama. Da haka dai waɗanda zai zama sun tsinci kansu a cikin wannan halin su ne munafukai da kuma kafirai. Shi kafiri kwata-kwata baya sujuda, shi ko munafiki yaudara yake. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudabdabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya ce
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fadarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith, ka ƙyale ni da wanda yake ƙaryata wannan zance shine alqur'ani, ka ƙyale ni ga yadda zan yi masa, inji Allah. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wato da sannu zan mai talala ta hanyar da bai sani ba, wa umli lahum, sannan kuma jinkirta masa a cikin rayuwa ya samu tsayin rayuwa da wadatar rayuwa. Allah ya ce inna kaidi matin, ya ce lalle dabara ta, lalle kaidi na matinun mai ƙarfi ne. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam am tas'aluhum ajran, ko dai kana tambayar su lada ne akan wannan kira da kake musu na da'awa, fahum min magramin mufqalun, ma'ana sai su zama sun yi nauyi saboda biyan wannan tara ko bashi ko lada da kake tambaye su, sai ya zama sun yi nauyi sun kasa yin imani ma saboda tsoron abin da kake dora musu na wahalar da za su. Allah ce am indahumul ghaib, ko kuma suna da ilimin gaibu ne da suka ƙi yin imani, suna da ilimin gaibu da yana musu ma ba su imani ba za su shiga aljanna. Fahum yaktubuna, wanda suke rubuto wannan maganganun da suke faɗa ma saɓanin abin da muke so, ko suna da ilimin gaibu ne. Malamai suna cewa wannan aya ta farko da ma karanta fadarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith, suka ce tahdidi ne, razanarwa ce. Ka ƙyale ni da wanda yake ƙaryata wannan hadisin. Ai ko gwamna ne ce ku ƙyale ni da wanda suke keta doka, ka san abin da zai biyo baya kenan. Balle Allah Tabaraka wa ta'ala da yake da iko akan kowa, ya ce ka ƙyale ni da waɗanda da'ani wa iyyahu minni wa minhu ana a'lamu bihi kaifa astadriju. Kyale ni da mai ƙaryata wannan alƙur'anin, ka banni da shi, ni na san ta yadda zan mai talala. Idan ku Allah ya ma talala to ka shiga uku. Talala shine kana laifin ana ƙyale ka, kana laifin ana ƙyale ka, kana laifin ana ƙyale ka, har zuwa ranar da za a damƙe ka. To.
To daga ran da kuma aka damƙe ka san shi ranar ko babu tuba, babu wani abu da za ka gaya wa Allah. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Da sannu zan yi musu talala ta inda ba su sani ba. Saboda wani yanzu idan yana yin laifi ko yana yin abin da ya ga dama, ya ga yana samun nasara, gani yake ya isa. Zai fito ya faɗi maganar da yake dama, ya yi alfahari, ya nuna ya isa. Amma kuma Allah yana mai jinkiri ne, yana mai talala, yana mai talala har zuwa ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama shi. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa hum la yash'uruna, alhali busani ba, bal ya'taqiduna anna dhalika min Allah karamatan. Suna maganin wannan ai girmamawa ce da Allah ya musu, suna barna, suna samun abin da suke so. Wa huwa fi nafsi al-amr ihana, amma a haƙiƙanin al'amari wulaƙantuwa ne Allah ya ringa maka, ka wulaƙanta saboda laifinka, Allah ya ringa ma talala, ya ringa ma talala, ya ringa ma talala. To ai daga nan za ka gane cewa ka riga ka taɓe. Muna gane ha? Allah ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati bal la yash'urun. Wasu kafirai da suke ganin muna ƙara musu, wato suna kafirci muna ba su ƴaƴa, suna kafirci muna ba su kuɗi, to wai suna tsammanin wannan abin da muke musu wai alkhairi ne. Ya inganta cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi yake cewa idan kaga bawa yana laifi, Allah yana ƙara mai dama a rayuwa. Gashi mai laifi in ya nemi mulki ya samu, gashi mai laifi bai san ta hanyoyin da kuɗi suke zo masa ba, ba iyaka. Gashi mai laifi yana ƙara lafiya, yana ƙara jama'a, yana ƙara wadata. Annabi sallallahu alaihi ya ce to ku sani wannan Allah istidraji yake masa. Manzo Allah ya karanta aya cikin Suratul An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhaznahum baktatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce yayin da suka yi watsi da abin da muke musu wa'azi da shi, mun ce su kaza sun ki, mun ce kasi kaza suka yi, suka dage da yin wannan, to da ga sun kutsa cikin saba mana, to fatahna alaihim abawaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai da komai, ga lafiya, ga kuɗi, ga abinci, ga wurin kwana mai kyau, ga motar hawa mai kyau, duk abin da suke so shi suke samu, Allah ya buɗa musu. Shine talalan fatahna alaihim abawaba kulli shay hatta idza farihu bima utu, har sai da suka ringa alfahari da abin da aka ba su, Allah ya ce akhaznahum baktatan, sai muka zo muka damƙe su kwatsam, fa idahum mublisun, sai ga sun yi cirko cirko a cikin bala'i. Allah ce fa quti adabirul qaumil ladina zalamu, sai aka tumbuke asalin mutanen da suke su azzalimai ne. Allah ce walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. To da haka ba wani abun burgewa ba ne ka kana yin laifi, wato ka ringa tunanin wai kamar ka ci nasara ne. Shi sa malaman tafsiri suke cewa Fir'auna da faɗinsa ana rabbukumul a'la da kuma faɗinsa ma alimtu lakum min ilahin gairi, sai da Fir'auna ya shekara 40 ko ciwon kai bai taɓa yi ba, saboda tsabagen istidraji. Ya ce ana rabbukumul a'la, in kuna da wani Allah, wani Ubangiji mahalicci, to ni ne sama da shi. Sai da Allah ya mai talala shekara 40 kuma ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta in ba ni ba. Kaga ya ƙara danna cikin kafirci kenan. Da ya yi da'awar shi ya halitta, yanzu kuma yana da'awar shi kaɗai ya cancanci abota masa, abinda annaba duka suka zo a kai shi. Wannan istidraji ne. Wannan istidrajin da aka yi Fir'auna shi ya ba wa Fir'auna dama ya ringa faɗar maganganun da ya ga dama. Ya kalli annan Musa, alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alatika allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ko ba mu muka rene ka ba, ka zauna a wurin mu shekaru muna ma alfarma, kai aika aikaka, amma kai annan Musa butule ne. Haka ya gaya masa. Ya kalli mutanen garin gaba ɗaya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Wai ba ni ne sarkin Misra ba, ba mu ne masu gari ba, wannan ƙoramar ba a ƙarƙashin mu take gudana ba, wai shin ba kwa gani ne? Kai sai ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Ba ni nafi wannan Yau ce annan Musa wulakantacce, bai fi shi alkhairi ba, mutumin ma da baya iya bayani. Bayan wannan ya faɗi maganganu da yawa Fir'auna. Amma Allah yana da ƙa'ida, lokacin da Allah zai halakar da kai, to a lokacin kuma Allah sai ya toshe ma ƙwaƙwalwa ka zama ba gidaji. Duk wannan mulki na Fir'auna, duk cika bakinsa, lokacin da Allah ya zo zai halakar da Fir'auna sai ya zama ba gidaje. Hanyar da Fir'auna ya biya halaka, in ba Allah ya ɗauke ma basira ba, ba za ka taɓa yadda ka bi wannan hanyar ka halaka ba. Sai batan basira. Yanzu kai ne ka bi mutum kana son ka kama shi, ka cutar da shi. Sai ka ga wannan bawan Allah ya ɗauki sanda, sai kuka je ga ku a bakin kogin da ba za ku iya wucewa ba. Duk wanda ya shiga zai iya mutuwa. Wannan bawan da ka biyo sai ga ya ɗauki sanda, ya daki sandan nan ya daskare, ya samu hanya ya shiga, sai ka shiga? Kai ka taɓa ganin ɗan adam ya yi wannan? To me yasa shi ya yi? Yanzu ka ga wani bawan Allah ya hau kan Bank of the North, can dogon ginin nan na wajen safety, kawai kaga kawai daga sama ya duro, kai ma sai ka yi? Kana yi a lokacin ka zama mahaukaci, saboda shi baka san me ya taka ba. Kai kana ganin dai mutum ya zo ya daki ruwa, ruwan nan ya dare, to lalle ka tabbatar wannan akwai wani sha'ani a tare da shi, kai ka koma da baya. Amma Fir'auna yana ganin annabi Musa ya wannan ya shiga, sai ya shiga. Malaman tafsiri suka ce kamar wannan shine ruwan, to mutum na ƙarshe na jama'ar annabi Musa yana fita daga ruwan nan, to mutum na ƙarshe kuma daga jama'ar Fir'auna ya gama shigowa, kaga ba su ci tsakiya ba kenan. Daga nan sai aka ce wannan daskararren ruwan ya dawo ya zama ruwa. Daga nan sai aka halakar da Fir'auna. Fir'auna ta inda za a gane kuma wannan yana nama duk mutumin da yake saba Allah ya san saba wa Allah yake yi. Girman kai ne da takabburanci yake sa mutane suke yin abin da suka ga dama. Fir'auna yana ganin zai halaka sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Sai ya ce yayi imani da Allah da banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi ma musulmi ne. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu Fir'auna bayan da can kai sabo ka kasance daga cikin masu barna. To kaga wannan shine istidrajin ubangiji, shine istidrajin ubangiji. Kana sabawa ana baka dama, kana sabawa ana baka dama. Sannan Allah ya ce umli lahum, kuma ina yi musu jinkiri. Sai ga mutum barna yake, ka tabbatar barna yake, amma sai Allah ya dinga bashi jinkiri, yana bashi dama dan ya tara zunuban da za su ishe shi in ya ji alkiyama a sa shi a wuta. Allah ya ce zai mai jinkiri. Sannan Allah ya ce inna kaidi matin, lalle kaidi na matinun mai ƙarfi ne, ba wanda yake iya fin ƙarfin kaidi na, dabara ta ba wanda ya fi ƙarfin ta. Shi yasa inganta a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala la yumli bil-zalim, la yumli lidh-zalim. Lalle Allah yana wato azzalimi jinkiri. Mutumin da ya sa saban Allah a gaba, Allah yana mai jinkiri hatta idza akhadahu, har zuwa lokacin da Allah zai damƙe shi, to lam yuflithu, daga nan kuma ba zai iya kwacewa ba. Manzala sai karanta aya a cikin suratu Hud, yace wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne ubangijinka yake kama gari a lokacin da garin yake zalunci. Lalle kamun ubangijinka alimun mai tsanani, wato mai raɗaɗi ne, shadidin ko mai tsanani ne. Shi yasa zaga mutum ya samu shugabancin ƙasa ko ya samu matsayin gwamna ko ya samu wani matsayi daga matsayi, ya dinga abin da ya ga dama, ba wanda ya isa sai shi. Wannan istidraji ne, istidraji ne. Duk mulkin mutum bai isa ya kai Fir'auna ba, amma Fir'auna ya yi abin da ya ga dama, amma da ƙarshe Allah ya maganinsa. Shi sa za ga shugabannin Najeriya kullum ake jan hankalinsu, kullum ana jan hankalinsu, saboda babu wanda ya lalata Najeriya irin 'yan siyasa. Tun daga 1999 zuwa yau, na sha faɗar wannan maganar, kan wani ɗan siyasa ya zo ya ce ma wane ne ɓarawo, wai shi ba ɓarawo ba ne. In ya ce shi ba ɓarawo ba ne, ina ya samo gidansa? Motocin da yake hawa ina ya samo su? Kasuwancin da ya kafa ina ya same su? Gidajen da yake zaune a ina ya same su? A zo a yi lissafin adadin shekarun da ya yi a kujerar gwamnati, Kuma a lissafa abin da zai iya samu a daidai wannan lokacin, a auna da abin da yake da shi. Amma 'yan siyasa, saboda sun rena mu, wai ɓarawo sai ce da wani ɓarawo. 'Yan kaɗan ne za ka samu daga cikinsu ba ɓarayi ba, amma 70 to 80% ɗinsu ɓarayi ne. Kuma wannan sace-sacen da aka ringa yi shine ya durƙusar da wannan ƙasar. Ƙasar ta faɗa cikin hatsari, ta faɗa cikin damuwa. Wallahi yanzu wani abin idan da za ka samu wani ɗan kasuwa kawai na mai wanda ya kai matsayin ɗan kasuwan man fetur, ba mai harka da mota biyar, mota 10 ba, a'a, ɗan kasuwa na gaske, ku zauna ya gaya ma gaskiya da gaskiya, ya gaya ma hatsarin da ƙasar nan take ciki. Kuma ɗan abin da ƙasar take da shi babu kuɗin a tsaya a manajin su saboda 'yan ƙasa su samu walwala, sai kuma waɗansu su zo su ringa sace waɗannan dukiyoyin. A local government a sata, a state government a sata, a federal government a sata, duk wani parastatal idan an sa mutum shi ma ya sata. Banda Najeriya tana da ƙarfin arziki, duk wanda yake da kujera ɓarawo sai 'yan kaɗan. Ya za a yi arzikin nan ya zauna lafiya? Kuma illar sai waɗansu su ringa cewa wani ɓarawo ne, to kai menene? Sai ya ga mutum fa gidan da yake ciki na gwamnati ne, gida ne zai iya miliyan 100, miliyan 200, kawai sai ya siyo da kansa 300,000. Wai sai yayi a sai motoci sun kai na miliyan 300, wani ya zo ya sayo da kansa miliyan 3. Da haka ya tafi da waɗannan kuɗin ku za a ƙara ɗiba a ƙara siyan wasu. To gaskiyar magana, in ana so ƙasa ta zauna lafiya, wallahi sai shugabanni sun daina wannan sace-sacen. Sannan duk wanda kuma aka san ya saci dukiyar al'umma, a kwato ta, a kwato ta. Idan shugabanni ba su yi wannan ba, wannan iya daga cikin abin da ya sa matasa suke shirya dole sai sun yi zanga-zanga. Za su ga kun canja mota, kun gina sabon gida, wasu kuma sun jo jirgi, wani an mai kuskuriri gida a biliyan kaza. Shi kuma talakan nan yana neman abin da zai ci kawai, abin da zai ci kawai yake nema ya rasa. Tsakani da Allah, a ce sai ka sai shinkafa 4,000, yar gida da muke da ita 4,000. Duk mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya biyar suna buƙatar shinkafa kwano ɗaya. To 4,000 abin da zai sarrafa ta duk talauciyan ya kasa mai 2,000. Dubu iya abinci ne. Ka gaya min mutanen da suke da arzikin da za su samu 10,000 kullum. Suna ina? Suna ina? To kaga talaka ba zai jure ba. Kuma an daɗe ana faɗan magana nan, duk wanda ya gaya muku sai ku ce maƙiyinku ne. Duk wanda ya ce muku a gyara sai ku ce maƙiyinku ne. Kuma ya za a yi a yadda Najeriya aslan take da arziki, shugabanni za su biyo su lalata ta har ma ta dawo ba ta da arzikin, har ta zama ƙasar tana rayuwa ne gaba ɗayanta akan bashi. Ko kuma kun dankare daloli da naira a gidajenku wanda ba naku ba ne, na ƙasar ne. Kamata duk wanda ya riƙe mulki a kalle shi ya fito da abin da ke hannunsa don a ceci wannan ƙasar. Amma in ba haka ba, wallahi talaka ba za su jure ba. Kuma duk wani policy da za a kawo Najeriya ba zai amfani ba, illa iyaka a dawo mana da subsidy. Wannan zai taimaka ƙwarai yadda ya kamata. Illa iyaka ya zanto cewa a shiga cikin harkar kasuwa, duk wani ɗan kasuwa da yake zalunci shi ma a hana shi. Wannan dalar da muke gani, naira nan da muke gani, ta fi mutunci a gurin mu, a kimanta ta. Amma abin kunya sai ga wai an zo saboda tsabagen zalunci fa, wai akan matsalar da Najeriya za ta shiga wai da zanga-zanga, wai sai a ringa zagin malamai, wai malamai su ne suka ce wai ai muslim muslim. Da malamai suka ce ai muslim muslim din, kun yi? Ba ku yi ba. Duk wanda yake a PDP, Atiku ya zaba. Duk wanda yake a APC, Tinubu ya zaba. Duk wanda yake a NNPP, Kwankwaso ya zaba. Waye ya bar ra'ayinsa saboda malamai sun ce ya zo ya yi yadda ya yi? Ko malamai sun sace mu kuɗi ne? Kuɗin Najeriya ta biyu ta hannun malami ne? Ai zanga-zanga. Ku shugabannin Najeriya, ku ne kuka sa ba hanyar da talaka yake ganin zai samu mafita sai a zanga-zanga. An muku wa'azi ba kwa ji, an muku nasiha ba kwa ji, an gaya muku kun ƙi yadda. Talakan nan ya rasa abin da zai ci.
Shi sa kawai ke so shi ma ya fito kawai a haɗu. Amma abin da ya sa malamai suke cewa kada a yi shine dan kar wannan zanga-zangar su ƙaga mana bala'in da ya fi na yanzu. Biyu kenan, dan kan shugabannin ƙasashen waje, maƙiyanmu na waje, su yi amfani da wannan zanga-zangar su haifar mana da bala'i. Shi sa ake cewa abu a hankali. Amma akwai hanya mai sauƙi in muka biyo ta. Mu ma talakawan da laifinmu. Kana ganin nagartacce, ana baka taliya, ana baka omo, har kwalin ashana in aka ba mutum sai je ya zaɓi wanda bai cancanta ba. Mu sa mutanen da suke na gaske ne a gaba a 2027. Ƙuri'anmu ta zama ta ƙwatar 'yanci ce, ba ta karɓar kuɗi ba ce. Duk wanda muka sa a gaba, wallahi sai mun kawo shi da izinin Allah, da izinin Allah. Amma sai mun yi jagoranci, mun yi shugabanci, mun yadda a faɗa, a sa mutane a gaba. Wane muke so, ba wai don son zuciya ko don gaba ko don ƙiyayya ko don hasada ba. A'a, wane muke so. Wannan wanan talakawa su shi a gaba da ajandojinsu da tsarinsu da abin da suke so a yi musu, wallahi za su kawo shi, kuma dole sai yayi, dan ya san in bai ba za su ƙara mai da shi inda ya fito. Wallahi bari na gaya mu, ƙasar nan tana buƙatar addu'a, tana buƙatar addu'a, dab take da tarwatsewa in dai za a ringa yin irin waɗannan abubuwan. Hanyar da za ta hana ƙasar nan tarwatsewa shine shugabanni su gyara, su zama masu tausayi, su zama masu jin kai. Talaka suna cikin musifa, suna cikin bala'i. Malam, ka ba mutum shinkafa kwano 2, kaga kamar zai ma sujjada. Na ba wani shinkafa da kwano 2 ba, ya ce rabon da ya ce ya kai wata ɗaya. Shinkafa ba da mai da yaji ya fi wata ɗaya bai ci ba. Amma ku talaka suna ganin kuna cin abin da kuka dama, kuna shan abin da suka jama, ƴaƴanku suna zuwa su birthday, su waye, su sa a social media, talaka yana kallo da dukiyarsa, kuma ku ɗauka cewa talakawa za su haƙura. Ba za su haƙura ba. Illa iyaka mu gaya musu gaskiya cewa su yi haƙuri da wannan zanga-zanga, su yi haƙuri, ba wai dan wani dalili ba, sai dan kada maƙiyan ƙasar su je su sata a cikin musiba, maƙiyan arewa, maƙiyan musulmi su sa arewa a cikin musiba, dan kar wanda bai je bai gani ba a fasa shagonsa, a daki wanda aka ga dama, a sari wanda aka ga dama. Wannan shine dalili kawai. Amma tabbas duk abin da ya faru, wallahi shugabannin Najeriya tun daga 1999 har zuwa yau, wallahi da sa hannunsu a cikin bala'in da zai afku a Najeriya. In ya afku, Allah ya kiyaye. Ba wanda ya zo exonerating kansa. Kun ɗebe kuɗaɗen mutane, kun tara su, kun mai da su daga su sai 'ya'yanku, bayan muna da haƙƙi. Wannan ba shine rayuwar da ake yi. Talaka an kai shi bango. Wallahi wani kaga halin da yake ciki sai kai kuka, sai ya kai kuka. Kaga mutum yana da cuta ba zai iya maganinta ba, sai an taimake shi, sai an taimake shi. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah maɗaukin sarki ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Duk wani wanda yake da sa hannu a cikin jefa talaka cikin wannan bala'i, idan mai shiryuwa ne Allah ya shirya shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ya mana maganinsa da abin da ya ga dama. Allah ya mana maganinsa da abin da ya ga dama, saboda bala'in yayi yawa, yayi yawa. Kuma duk wanda ya zo shugabanci kowa ɓarawo. Allah ta'ala ya ce am tas'aluhum ajran, ya ma'aikin Allah, ko kana tambaye su lada ne? Idan ka zo kana karantar da su, kana kiran su ga addini, shin kana sa musu tarar kuɗi ne su baka? Fahum min magramin mufqalun, sai suka zama wannan tarar da kake sa musu ta nauye yadda su ga yin imani, sun kasa yin imani. To kaga ba haka ba ne. Manzala baya tambaye su komai. Shi manzala sai salama sai dai a zo gurin sa a karɓa. Da baya wanda ya mutu sallah in ana bin sa bashi, amma da ƙarshe ce duk wanda ake bi bashi a zo shi zai biya, sallallahu alaihi wasallam. Am indahumul ghaib, ko suna da sani ne na gaibu, suna da wani ilimin gaibi. Fahum yaktubuna, da suke rubutowa daga cikinsa, ma'ana suke rubutu abubuwansu. Malam ya ce wal ma'ana fi dhalika, abin da wannan yake nufi, annaka ya Muhammad tad'uhum ila Allah bila ajrin. Ya ma'aikin Allah, kana kiransu zuwa ga hanyar Allah ba tare da neman lada ba a wajen su, baka cewa su baka komai.
Ta'khudhu minhu, da za ka karɓa daga gare su. Bal tarju thawaba dhalika inda Allah ta'ala, kadai kana neman yaddar Allah ne a cikin abin da kake na da'awa. To kuma da'awa da ke ganinta, wallahi sai ka yi ta saboda Allah. Hatta wannan zagin malaman da ga ana yi, akwai malaman da suke zuwa su zubarwa da malamai kima. Ta ina malami zai je? Yau ka je, yan takara ne guda uku, ka je gurin wannan ka mai addu'a, ka ce Allah ya sa ya ci. Ka koma gurin wannan, ka ce Allah ya sa ya ci. Ka koma gurin wannan, ka ce Allah ya sa ya ci. Me kake nufi? Dan Allah, wannan daidai ne? Kaga ita kanta addu'ar taka akwai matsala. Kuma wace addu'a ce sai an ɗauka a waya, sai an yi a fili? Inda gaske ne kana son mutum, je cikin dare a cikin sujuda kamar addu'a mana. Mataimakin shugaban Izala na ƙasa, ina jin sunansa Malam Abbas Jega. Idan wani ɗan takara ya zo gurin sa ya ce mai, "Malam, ina so zaka mun, ina neman addu'a, Allah ya sa in yi nasara." In har ya yadda zai ma wannan addu'ar, to idan na biyu zai sai ce, "A'a, wane ya zo ya nemi addu'a ta, Allah ya bashi nasara, na kai ba zan yi ma addu'a ba, amma Allah ya baka ba na bakin ciki." A to na yi wannan addu'ar, misali a ce takara ce a Kano, sai ne wa Al'amin addu'ar Allah ya bashi gwamnan Kano, kuma na zo ne wa Al'aramma addu'ar Allah ya bashi gwamnan Kano, ko mutum ɗaya ne. Malam, bana contradicting kaina? Ita wannan da'awar sai ka yi ta dan Allah. Shi sa baya yadda za a yi kai wannan da'awar baka aiki, baka sana'a, ba zai yiwu ba. Dole ka zama kana da aiki, dole ya zama kana da sana'a, kana da hanyoyin da kake bi ka samu kuɗi don ka ci abinci, don ka kula da rayuwarka. Amma ka zauna ba sana'a, babu aiki, kawai sai dai gurin wannan ɗan siyasan da gurin wannan ɗan siyasan da gurin wannan ɗan siyasan, ba dole a zagi malamai ba? Shi wannan ɗan siyasan ma in ya taɓa musulunci za ka iya mai magana? To wannan ba daidai ba ne. Dole malami ya zama yana da aiki, dole ya zama yana da sana'a, dole ya zama yana da hanyoyin da suke samun abincin da zai ci. Wa'annan 'yan siyasar ba abin da za su ma sai landa ka ɓata da su, in ka sake kayi mu'amala mara kyau da su, su tona ma asiri. Kuma wai wace dole kowane malami sai ya yi kuɗi? A ina ka faɗa? Magabatan mu wasu na da kuɗi, wasu ba su da kuɗi. Irin su Abdullahi ibn Mubarak suna da kuɗi, amma daga ciki ba su da kuɗi. Wace dole sai ka ji daɗi a duniya? Ba wanda ya faɗi wannan. In Allah ya tsaro maka ji daɗi, ka ji daɗi. In Allah bai tsaro ba, ka zo na haka, haka Allah yake sanya ganka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Amma zubarwa da da'awar mutunci da zubarwa da kai mutunci, wannan bai dace ba. Wannan bai dace ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kullum kana tare da 'yan siyasa, ka je gurin ɗan APC, ka je gurin ɗan PDP, ka je gurin ɗan NNPP, aina ko mu'amala ta kama kai da su, ka yi mu'amala cikin izza da karamci. Kar ka yadda wani ka roƙe shi kuɗi a cikinsu. Kar ka yadda wani amana, abu na amana ya taso, kai musu rashin amana. Kuma in ba mu'amala ta zama dole ba, ba sai ka yi ta ba. Shi sa za a yi muku sharri a ce an ba ku miliyan 16. Wani malami ne ke da wani kima da za a ba shi miliyan 16? Yan siyasar da gidan gwamnati za a gaice ku addu'a, duk 50,000 50 za a ba ku 50 fa. Wai shi ne zai, wai mutumin da ka mai addu'a ma ya kasa baka 100,000, wai shi ne zai baka naira miliyan 16? Su kuma waɗansu malamai suna nan gefe, su gani suke ya ana magana suwa ne, ya kullum za a ce suwa ne, bayan mu ma malaman nan ne. Da haka duk ra'ayin da malamai suke akai, su kuma sai zo saba. In kun ce zanga-zanga bai kama ba, sai da ya halatta a yi, wai shi dole sai ya saba wa can. In an isa a kawo aya, a kawo hadisi, ka tambaye shi in malami ne, da aya da hadisi kadai ake gina hukunci a shari'ar musulunci? Da aya da hadisi kadai ake gina hukunci? A'a, shi ya saba ne saboda waɗancan su ake labarin su, komai za a yi su za a nema, shi ba za a neme shi ba, kuma shi ma yayi karatu. Haka Allah ya kaddara ma akan makalla, wani zai shahara, wani ba zai shahara ba. Kuma shahara ba ta nuna wanda ya shahara ya fi wanda bai shahara ba. Wani yana nan a ɓoye ba wanda ya san shi, amma yana da kima a wajen Allah.
Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Yace da za ga mutum in ya zo ƙofa ma ture shi za a yi. Amma law aqsama ala Allah la abarra. Da zai rantse Allah zai abu, sai Allah ya kuɓutar da shi yayi wannan abu. Irin wannan mutanen da wani zai zo ya ce nan da minti 30 Allah zai yi ruwa, nan da minti 30 ba hadari, sai dai ga ruwa. Shahara ba ita ce ɗaukaka ba, ba ita ce matsayi a gurin Allah ba. Shi Allah kawai matsayi a gurinsa inna akramakum indallahi atqakum. Wata shaharar ma fitina ce, fitina ce. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala shi am indahumul ghaib, ko suna da ilimin gaibi a tare da su ne? Fahum yaktubuna, da suke rubutowa daga wannan. Waɗansu malamai sun fassara al-ghaib da lauhil mahfuz, ko suna da ilimin lauhil mahfuz ne inda aka rubuta komai, su ma suke gano ruwa daga can sai su rubuta. Da haka suke ƙaryatawa abin da manzo ya zo da shi. To kaga ba haka ba ne, kawai suna ƙaryatawa ne ta hanyar jahilci da kafirci da taurin kai. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah ya ce fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالآراء وهو مذموم.
Na'am.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan saba ma din da suke, fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala takun ka sahibul huti, kada ka zama kamar ma'abuci kifi, shine Annabi Yunus. Idh nada, yayin da ya kira, wa huwa makdum, a lokacin yana cike da bakin ciki. Allah ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, ba dan wata ni'ima daga wajen ubangijinsa ba, wata rahama daga wajen ubangijinsa ba da ta riske shi, lanubidha bil ara'i, da an yi wurgi da shi cikin jeji, wa huwa madmum, alhali yana abin zargi. Sai Allah ya ce fastabahu rabbu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihina, sai ya sanya shi daga cikin bayin Allah salihai. Abin da ya faru da Annabi Yunus, da ya kira mutane, ya kira mutane sukan gare masa, sai ya fushi ya rabu da su. Har ya je shiga cikin jirgin ruwa, za a tsallaka da shi wani garin, kaga ya rabu da mutanen gaba ɗaya. To sai jirgin ruwan ya nauyi, da ya nauyi sai aka ce to fa in ba mu rage jama'a ba duka za mu dulmiye. Da haka sai aka ce a yi ƙuri'a, ana yin ƙuri'a kawai sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Da haka mutane suka ci faɗa, suka cali cali, suka wurga shi ruwa, saboda ƙuri'a ta faɗa kansa. Iya shiga ruwa kuma sai kifi haɗiye shi. Da kifi ya haɗiye shi, to shine Allah yake ba mu labari, duk da mutanen ka suna ƙaryata ka ya ma'aikin Allah. Shi sa wani gurin ya ce walaqad kudziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udhu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah ya ce an ƙaryata manzanni da yawa kafin kai ma'aikin Allah, kai ma dan an ƙaryata kanka da muka yi haƙuri, su ma haƙuri suka yi. Fasabaru ala ma kudzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryata su ɗin da aka yi, wa udhu, aka cutar da wannan manzannin har sai da taimakon mai zo musu. Da haka a matsayin ka mai da'awa za ka gamu da bala'ai kala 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 kala. Wani ya ce kana da girman kai, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Duk wannan zarge-zargen sai an yi ma, saboda shi ne za a kankare ma zunubanka. To shi sa manzo Allah sai salama sai Allah ya ce mai fasbir li hukmi rabbik, ma'ana ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka ya ma'aikin Allah. Ya Muhammad, ala adha qaumika laka wa takdhibihim, akan cutar da kai da mutanenka suke da kuma ƙaryata ka da suke, ka yi haƙuri. Fa inna Allah sayahkumu laka alaihim, Allah zai ma hukunci. Da haka ya haƙuri zuwa hukuncin Ubangijinka, saboda Ubangiji zai yi hukunci. Wala takun ka sahibil huti, kada ka zama kamar ma'abocin kifi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Malamai suka ce bayan ya shiga cikin kifi ya gano halin da yake ciki, to daga nan sai ya koma yin wannan addu'ar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Duk damuwar da ka shiga ka dage da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
Duk buƙatar da kake da ita, kai riko da wannan, za ga Allah ya biya ma buƙatarka, za ga Allah ya yi ma damuwa. To shine Allah ce kai zama kamar shi. Kamar yaya? Ta fuskar tauhidi ko mai? A'a, ta fuskar da ya fushi ya kasa yin haƙuri da mutanen, to annabi kada ya zama kamar shi. Ya yi kira ne a lokacin yana cikin fushi. Iznada wa huwa maqdum, yayin da ya kira a lokacin yana cikin damuwa da bakin ciki. Shi sa Allah madaukin sarki ce lokacin da ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham, sai muka amsa masa, sai muka tseratar da shi daga cikin damuwa da bakin ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka muke tseratar da dukkan wani mu'mini. Wannan tasbihin da shi ya tseratar da shi, shi sa wani gurin Allah ya gaya mana ya ce ba dan wannan tasbihin ba to da ya zauna a cikin kifi har ranar tashin alkiyama. Wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Kaga kifi ya haɗe shi kenan. Sai Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin, ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin kifin nan har ranar alkiyama. Allah ce fa nafaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin fastaftihim ala har zuwa ƙarshe ne. To wannan tasbihin ne ya tseratar da shi. Duk damuwar da ka shiga, dage da tasbihi, dage da tsarkake Allah, Allah zai yayi ma. Daga nan Allah ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, ba dan wata ni'ima daga wajen Ubangiji da ta riske shi ba, la nubdha bil ara'i, da an wurga shi cikin jeji, wa huwa madmum, alhali yana abin zargi. Amma fastabahu rabbu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu min as-salihina, ya sanya shi daga cikin bayin Allah salihin. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la yanbaghi li ahadin an yaqula ana, ba zai ba kamata ga wani ce ni na fi Yunusa dan Matta. Muna gane ha? Amma inda Allah ya ce kada ya zama, saboda mahimmancin haƙuri. In kai haƙuri, sai annabawan da suka yi haƙuri, sai annabi ya ce, sai Allah ya ce kai koyi da su. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda ulul azmi min ar-rusul suka yi haƙuri. Kaga saboda ulul azmi sun yi haƙuri, sai aka ce ya haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Amma annabi Yunus da bai haƙuri ba, yayi fushi, sai ce fasbir li hukmi rabbik wala takun ka sahibil huti idh nada wa huwa makzum. Da haka haƙuri abu ne mai kyau. Shi yasa za ga cikin hadisin Bukhari manzo Allah sallama ya ce babu abin da Allah ya wa ɗan adam baiwa da shi, kuma wannan baiwar ya zama tafiyar watar komai, tafi alkhairi sama da komai kamar haƙuri. Ba yadda za a kai haƙuri kai nadama. Rayuwar da ke gani dole sai an cutar da kai, ko ‘yan uwanka na jini, ko maƙotanka, ko abokanka, ko wanda baka sani ba. Wani abin da ya iya a rayuwarsa kawai zagi. Wani magana za ka gaba shi a matsayin shawara, amma sai ya zage ka. Je muka yi lacca ne da su Malam Lawan akan aure na 'ya'yan Malam Muhammad bin Usman. Daga cikin jawabi na sai ce ina ba wa matasa shawara a canja rayuwa, in za a ci a ci daidai. Sannan ina ba matasa shawara mafi yawan kayan da za ka ringa ɗinkawa don ka sa, to ka ringa ɗinka yadi, saboda yadi sai shekara 3, shekara 5 kana sa, amma shadda shekara 1 ne. Ina duba kwamen zai ce ka ji ɗan bakin cikin malami. To saboda ranar shadda ce a jiki. Ya yi zagi ya ce ka ji ɗan bakin ciki, wato shi ya sa kenan mu kan mu ya ce to sai mun sa. Hatta magana mutane ba za su iya fahimta ba, ba za su iya fahimta ba. Muna gane ha? Ita rayuwar nan wallahi sai mun ɗan ba abubuwa, mun yi haƙuri, mun rage kashe-kashe. Kan me yadda mu sa ƙarya a rayuwar nan. Wannan Najeriya yanzu ta wuce ƙarfin a mata ƙarya. Zaman gaskiya da gaskiya ne. Ko abinci za ka ci, ka ci wanda zai riƙe ciki kuma zai daɗe. Yawa nan iya yin duk a kauce masa. Yawa duk irin wannan iya yin a kauce masa, saboda yanayin rayuwar nan wallahi abin tsoro ne, abin tsoro ne. Mutanen da suke kwana ba su ci ba suna da yawa, kuma wallahi sai mun ringa taimakon junanmu. Ɗan abin da kake da shi tallafa wani, wallahi wani ₦500 za ka bashi, Sai ka ga irin tasirin da za ta mai a rayuwa. Ka gode wa Allah da ya baka damar ka ci ko da garagware ne, kuma kana da abin da ka ɗan rage ka ba wani. Amma wallahi ƙasan nan tana buƙatar addu'a. Ba rigima ko tashin hankali muke nema a wannan ƙasar ba, abin da muke nema shine zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Sauran mu aya guda ɗaya, amma ayar tana da dogon bayani sosai. Ba za mu iya samun lokacin da za mu iya fassara ta ba a wannan gajeren lokaci namu, amma in sati mai zuwa Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu ƙarasa wannan ayar, sannan sai kuma mu shiga sabuwar sura. Duk abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.